Jama'a, assalamu alaikum. Manyan baki, liaison officers da masu shirya fina-finai, magana da zan yi a taƙaice, ina so in jawo hankalin mu masu downloading, wanda da ake kiran mu da suna iri ɗaya da mu da su. Cikin rahamar Ubangiji da muka bi abubuwan da aka zo da su na matakin ko dai in haƙura ko in bi yadda aka yi. To gashi mu yanzu kasuwar mu ta mutu a ma'aikatar shari'a, mu masu gidajen kallo. Lalle ina da tunasar da mu cewa hanya ce mai kyau idan aka bi tsari. Duk wanda zai yi kuka akan downloading, kuma bayan mai gidan kallo ne a wani ɓangaren. Bambanci kawai shine wannan madarar dukiya ya sa kuma fasaharsa ce. Amma ina so in daɗa roƙo ga hukumar tace fina-finai da Allah, waɗanda ake magana akan kaman nan, masu fita akan kaman nan, tunda an zo ƙurin dan Allah dan Annabi, na yi imani sai sun gwada, na yi imani sai sun gwada. Matakin da za a ɗauka a kansu na hukunci, ina roƙo dan Allah dan manzo Allah a bayyana shi domin gargaɗi a kansu. Ni ban san ma adadin wanda aka yi a gabana da ƙungiyoyin shirya fina-finai da artist da ƙungiyoyi da suka shafi ma'aikatar shirya fina-finai, an yi maganganun babu adadi. Amma idan aka yi korafin sai ka ga in za a hukunta sun ma dai kamar 'yan ɗaka ake yi. To a fito da hukuncin kamar yadda ake hukunta kowa, duniya ta sani, don a samu gargaɗi ga 'yan baya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Sunana Mahmud Kawu Yakasai. Liaison officer daga Nasarawa Local. Liaison officer daga Nasarawa Local Government. Assalamu alaikum. Sunana Mahmud Kawu Yakasai, liaison officer daga Nasarawa Local Government. Daga ɓangaren mu na liaison officers, wannan shine karo na farko da wani ya tashi ya bayyana kansa cewa yana ɗaya daga cikin shugabanci na masu download na jihar Kano ma, ba matakin local government. To mu gaskiya ba mu sani ba, mu taɓa samu ba. Kuma abin da nake tambayarsa, a matsayinsa yana ɗaya daga cikin shugabanci na masu download na jiha, a shugabance sun taɓa kai ziyara ga hukumar censorship ba, sun gabatar da kansu cewa su ne shugabanni? Dan na san ba su kasa samun labarin cewa an kaddamar da liaison office ko local government. Shine tambaya ta. Kuma sannan ni a Nasarawa Local Government na tuntuɓi masu downloading daban-daban, sun ce gaskiya kara zube suke, babu shugabanci. In ka ce mutum ya kama shugabanci, zai ce babu. Haka ma ragowar 44 local government, da wahala wani ya ce ma ga wasu wai shugabanni ya zo ya zauna da su na yan downloading ne a local government. Saboda haka sau da yawa ni dai a Nasarawa babu wani shugabanci, in ma akwai ban san shi ba. Kuma iyaka bincike na da duk wanda na tambaya zai ce shi kara zube, babu wani shugabanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yusuf Ismaila, liaison officer na Ungogo Local Government, kuma Afakallahu Ungogo Local Government. Na farko dai, alhamdulillah, muna gode wa Allah da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana mai albarka. Shi yasa akwai Shehu Muhammadu Busiri, wani mai waƙe ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa idza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Idan Allah ya ba mutane wani mutumin kirki mai fasaha, to su ma sun zama mutanen kirki gaba ɗaya. Yanzu ga sun sanadiyar Afakallah abubuwa da yawa suna nema su hau layi. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A shawarar nake so in dan haska kamar a su masu downloading, da Allah muna son mu a matsayin mu na liaison officer, duk da shugaban ya kaddamar da mu, ya faɗe mu, amma mafi yawancin members na high table ba wanda ya magana mu banda mai girma wakilin kwamishinan na 'yan sanda, shi ne ce liaison officers, ƙarara ya kama sunan mu. So ba san sunan mu ba ne ko kuma ba san ba, in ba sani ba ne akwai liaison officers ga mu 44. To abu na biyu, ina kiran 'yan download ku ba da haɗin kai a cikin wannan tafiya da ake yi, domin gaskiyar magana muna shan wahala da ku. Kamar yadda aka faɗa, ba ku da ƙungiyoyi, gaskiya ba ku da ƙungiyoyi. Mun same ku babu ƙungiyoyi.
Mu muka dinga bi muna kakkafa ƙungiyoyin a local government, local government, kira mazaɓu da wakilci na kowace mazaɓa, mu kafa shugabanci, shugaba, mataimaki, sakatare, ma'aji, waye, duk mu muka yi wannan aikin. Saboda haka da Allah, yanzu an waye gari ƙungiyar ta kuma ba ta haɗin kai. Da Allah ku ba da haɗin kai, a gudu tare a tsira tare. Rigima duk da ake, wallahi dan ku ake. Kuma kamar yadda kowa yake faɗa, ana neman aikin yi a ƙasa, bai kamata a tauye aikin yi ba. Amma dan Allah da annabi ku ba mu haɗin kai, abubuwa su hau layi, a tafi daidai, a dan a gudu tare a tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni tambaya zan yi da kuma ba da shawara ga abokan aikinmu. Tambaya ta ta farko, zan yi tambaya ne akan hukumar tace fina-finai ta ƙasa gaba ɗaya, domin a cikin jawabinsa ya ce duk wani entertainer yana da haƙƙi akan cewa ya zo rijista da su, wanda a ƙarshe ma ya ce jarumi ma sai ya rijista da su. To na ɗan shiga damuwa. Sannan kuma hukumar Film Corporation ita ma tana wannan ikirarin cewa duk wani wanda yake practitioner sai ya zo ya rijista da su. Ni a iya sani na kuma iya watan duhu da nake ciki, wanda wannan taron shine muhimmancin a waya, wadda ba wai kawai yan downloading ba, har da mu kalmar cewa menene hurumin da sai na je hukumar tace fina-finai ta ƙasa na yi rijista a actor ɗan kwadago. Wannan shine tambayar da zan yan downloading. Mu sani cewa kamar yadda aka faɗa, abin da aka faɗa gaskiya ne. Kuma wallahi tallahi ni kaina, ku kalle ni duk inda kuka kalle ni, memba ne na yan downloading, domin zan buɗe shago, zan zamanantar da shi. Duk mutumin da yake da hankali yana bincike, idan kai research, wane ne dan downloading, kuma ina kasuwancin fina-finai yake na faifai? Mu ga kan mu gaskiya, yanzu in ka shiga gidajen mutane, za ka shiga gida da yawa babu abin da ake kira DVD ko VCD, saboda yanzu zamanin ya koma iska, ga su DSTV, ga su, ga su, ga su, ga su, wanda da ku ake samun yanzu kasuwanci. Kasuwanci na zamani yana da ƙarfi a gurin ku masu gidajen sinima. Inda za a inganta dokar nan, wallahi za ku karu, za mu karu. Yanzu haka wani ya kira ni a waya, akwai bashi a kaina. Na ce ya haƙuri, nawa yake bi na? Miliyan 5 ce. Tun daga inda lorin ga gidajen kallo, ya bani wata 2 zan yi fim kuma zan biya shi kuɗinsa. Assalamu alaikum.